Ba mutane masu daraja, masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai akai, ba wai haka kawai suka ga Whitemoney suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba. In baki sani ba, ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da ƙarfin tsiya, za mu ci durin uwarku daga mace har namiji. Duk wanda ya ƙara zuwa social media yake wani hauka dan Kannywood, wallahi sai mun gyara mai zama. Idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba, ko mace ko namiji ba, Allah ya tsina. Wallahi sai mun gyara mutum zama. Wallahi Allah, idan rashin kunya ce, mun ci uwar ku rashin kunya. Idan kuma ganganji kuke ji ko wani hauka, duk mun fi ku. Idan zaman lafiya kuke so kuma, mun fi ku son zaman lafiya. Ya za ku dinga ɗaukar mutane kamar dabbobi, kuna hawa social media kuna zagin jama'a, ba ku san mutuncin mutane ba? Wani irin raini ne da rainin hankali. Yan kutuma bura uba shegu kawai. Duk wanda ya fasa, tsinin gutsun uwarsa, in ji ni Awwal Isa S. Duk wanda ya raga mun gindin babarsa,